Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Dr. Khalil, kashi na 9, wanda Khalisat Haidar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandali namu na YouTube, wato Dariya Zalla TV. Muna godiya sosai da sosai sakamakon fatan alkhairi da kuke yi mana da addu'o'i. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani, wato Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku a wannan rana. Domin ba da shawara ko kuma wanda yake so a karanta mai wani littafi ko kuma haɗa hulɗa da mu, za ku iya tuntuɓar mu ta kan lambar wayarmu. Muna godiya sosai da sosai. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka gaya muku Ashina ta fasa ihu daga tana cikin kicin tana girki, inda ta gigita Dr. Khalil ya taho da gudu domin duba me ya faru da ita a cikin kicin ɗin. Ba ƙaramin tsorata shi ta yi ba, ya durƙushe a gabanta ya ɗago ta, duk a tunanin shi wani abu ne ya shiga idonta. A ruɗe yake tambayar ta menene, ƙin bari ta ɗaga fuskar ta ta yi. Ya ce, don Allah ki gaya min menene ya shiga idon naki. Da ƙyar ta bari ya ɗaga kanta, yana kallon idonta ko ɗigon hawaye babu. Ya ce, to me ya shiga idon? Kamar za ta yi kuka ta ce, miyar da na sha wahala wajen yi ita ce ta ƙone. Kallonta kawai Khalil ya tsaya yi, ta zame jikinta daga riƙon da ya yi mata, ta shiga komawa baya a hankali tana hararar shi. Miƙewa ya a fusace ya bar kicin ɗin. Gaba ɗaya ransa a ɓace, ita kuma ta saki dariya har da ƙyaƙyatawa tana bin shi da kallo, sannan ta miƙe, sai kuma ta ja tsaki ita ma ta fice daga cikin kicin ɗin. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Falo ta same shi yana kwantar da akwatunan da masu gadi suka ajiye. Ta ƙaraso cikin falon tana kallon akwatunan ba tare da ya kalle ta ba. Fuskarsa a ɗaure ya ce, ga shi nan kayan faɗar kishiya ne. Ba don kin isa na miki ba, sai dai a bisa umarnin mahaifiyata. Murmushi kawai Ashina take har da washe haƙora. Ya ɗago kai yana kallon ta, ganin abin da take ya sa ya tsaya yana kallon ta. Ta ɗan taɓe baki tana ɗaga kafaɗa ta ce, ni na yafe, ka ƙara ma wacce za ka aura kawai. Tsawa ya daka mata ya ce, to ko ki so ko ba ki son hakan dole ki yi. Ta ce, to ai ba dole ba ne na ɗauka, na ce ba na so. Ta ƙarashe maganar tana hararar shi, ficewa ya daga falon don zuwa gun masu gadi ya sa su kwashe akwatunan su mayar masu da shi cikin mota. Takalma ya gani a bakin ƙofar, da mamaki yake kallon su. Can dai ya kwashe su yana kallon ta ya ce, takalman waye wannan? Da sauri fuskarta a ɗaure ta ce, nawa ne. Wani irin kallo ya shiga yi mata lokaci ɗaya yana bin falon da kallo kamar mai son gano wani abu. Dawowa cikin falon ta ga ya yi nufi sama, da gudu ta bi bayan shi tana cewa, ina za ka? Bai ko kalle ta ba ya shiga hauren stairs ɗin. Ta hau saman ita ma da gudu ta sha gaban shi tana zaro ido ta ce, wai ina za ka? Hankaɗe ta yi da ƙarfi ta yi baya za ta faɗi, saurin riƙo ta ta yi. Ta faɗo kan shi, ba ƙaramin tsorata ta yi ba ta saka kuka, ya matsar da ita gefe zai wuce ta kuma shan gabansa cikin kuka ta ce, Allah sai ka faɗa min inda za ka. A nutse yana kallon ta ya ce, ina ruwanki? Bai jira me za ta ce ba ya kuma tura ta daga gaban shi ya haura sama. Ɗakinta ta ga ya buɗe, ta fasa ihu ta kuma binsa da gudu, da sauri ya shige ɗakin ya kulle ya shiga. Bin ɗakin da kallo a nutse yake, ido huɗu suka yi da Mina da ke bayan ƙofar ɗakin kamar munafuka tana kallon shi. Juyawa ya yi kamar yana kallon ta da kyau ya ce, me ya kawo ki gidana? Ta ɗaure fuska ta ce, momi ce ta aiko ni gun Fatima. Wayarsa ya ciro, ko ba a gaya mata ba ta san momin zai kira, gashi ba momi ba ta san ma ta bar gidan ba. Da sauri ta ce, ni fa babu wanda ya aiko ni, na zo gaida Fatima ne. Ashina ta shigo ɗakin tana hararar shi ta ce, to me dan ta zo gidan nan? Za ka wani takura ta. Ba ta rufe baki ba ta ji saukar lafiyayyen mari, ta dafe kuncinta a gigice tana kallon shi. Sumsum Mina ta nufi ƙofa za ta fita, da sauri ya fusgo ta yana mata mugun kallo sannan ya shiga janta. Ta bi bayansa har suka sauka downstairs, ita dai binsa kawai take yi ba ta ce komai ba don mugun tsoron Khalil take.
Gate ya nufa da ita ya buɗe ya jefa ta waje ya juya yana kallon mai gadi ya ce, "Don me za ku dinga barin min mutane suna shigar min gida?" Mai gadin da tuni ya miƙe tsaye da ladabi ya ce, "Cewa ta ita 'yar uwarka ce." Cikin tsawa Khalil ya ce, "Ta ina ta zama 'yar uwata? To daga yau kar ku sake barinta ta shigo min gida, ban san ta ba." Da sauri mai gadin ya ce, "An gama oga." Mina da ke tsaye har lokacin wajen gate tana ma Khalil wani irin matsiyacin kallo ta ce, "Da yau ubana bai da gida ne shi ne zan yi kuka, amma yanzu kam sai dai in yi shewa. Kana talaka da kai har ka isa ka gaya min gida? Ka san waye ubana kuma? Kawai dai kana yaudarar kanka ne da kake faɗa min haka." Tsaki ta ja tana masa wani matsiyacin kallo ta ce, "Sha sha sha kawai." Tana kaiwa nan ta nufi titi abinta da sauri da sauri. Binta kawai Khalil ya yi da kallo, lokaci ɗaya ya saki murmushi yana gyaɗa kai ya ce, "Zan yi maganinki. Sai kin yi da na sani na daga yau." Kashedi ya kuma yi wa masu gadi kar su bari ta kuma shigo masa gida sannan ya nufi balcony. Zaune ya tadda Ashina a bakin stairs tana ta aikin rusa kuka har lokacin yana dafe da kuncinta. Wani razanannen tsawa ya daka mata ya ce, "Bar min falo na kar in taka ki." Ganin babu wasa a tattare da shi yasa ta miƙe tana ci gaba da kukanta ta haura sama. Da daddare tana kwance a ɗaki ta ji an tura ƙofa, ta juya tana kallon ƙofar ya shigo ɗakin riƙe da leda a hannunsa. Kallo ɗaya ya yi mata ya ajiye ledan nan bakin ƙofa ya fice daga ɗakin. Sai da ta ji ya shiga ɗakinsa sannan ta sauko ƙasan ɗakin ta buɗe ledar ta ga abinci ne. Washegari Ashina na jin fitar motar Khalil da yamma ta fiddo da wayar da Mina ta siyo mata da sauri. Tana hamdalar fitarsa a zuciyarta. Don tun safe take jiran ya fita amma bata san me ya hana shi fita ba. Takardar da ta rubuta lambar dad ɗin Zinat da ta adana cikin jakarta ta ɗauko ta kwashe a wayar sannan ta yi dialing. Babu ɓata lokaci ya shiga. Ta nufi gadonta tana murmushi ta zauna tana jiran a ɗaga amma har ya gama ringing ba a ɗaga wayar ba. Ta kuma kira nan ma ba a ɗaga ba. Bata wani damu ba don ta san zai ga miss call don haka zai biyo kiran da ta yi mai. Lambar mom ɗinta ta kira, bugu biyu ta ɗaga. Ashina na murmushi ta ce, "Momi na." Momi ta amsa daga ɗaya ɓangaren. Ashina ta gaishe ta cike da jin daɗin muryar mom ɗin nata. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Momi, har yanzu Ashfa ba ta zo min ba." Momi ta ce, "Za ta zo ne, kar ki damu. Da fatan dai kuna lafiya." A ɗan sanyaye ta ce, "Lafiya lau Momi. Abba na fa?" Momi ta ce, "Yana nan lafiya." A hankali ta ce, "Momi, zan iya kiransa yanzu?" Momi ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "To ki kirawo shi." Ashina ta ce, "To bari in kira shi." A sanyaye ta katse kiran sannan ta yi dialing ɗin lambar dad ɗinta. Gabanta na faɗuwa ta kara a kunne. Zuciyarta ya kusa shigewa cikinta yana jin ringing bugu uku ya ɗaga ba tare da ya yi sallama ba. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta yi sallama cikin muryarta na rawa a hankali ta ce, "Ina yini Abba?" Lafiya lau ya amsa a taƙaice. A sanyaye ta ce, "Abba ni ce." Ya ce, "Ke wa?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Fatima ce Abba." Babu yabo babu fallasa ya ce, "Kina lafiya?" Nan da nan hawaye ya cika idonta, ta shiga gyaɗa masa kai kamar yana kallonta. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Eh Abba." Ya ce, "To madalla, na gode da gaisuwar nan." Bai jira me za ta ce ba ya katse kiran. Ashina ta fashe da kuka duk da ta ji daɗin amsa mata da abban nata ya yi. Mominta ta kuma kira ta gaya mata yadda suka yi da abbanta, hawaye na bin kuncinta. Momi ta ce, "To ki yi haƙuri, wata rana zai gaskiya Allah zai bayyana gaskiya. Da fatan dai babu wata matsala." Ashina ta ce, "Babu Momi, amma ina son in zo gida. Ki taya ni roƙon Abba ya bar ni in zo don Allah." Cikin kuka ta ƙarashe magana. A sanyaye momin ta ce, "To zan masa magana Fatima, sai in gaya miki yadda muka yi da shi. Wannan layin ki ne?" Ashina na goge hawayenta ta ce, "Eh nawa ne." Momi ta ce, "An jima zan kira ki da daddare." A haka suka yi sallama da mom ɗinta ta shiga rusa kukan takaici. Ɓata mata rayuwa da raba ta da 'yan uwanta da Khalil ya yi. Ko kaɗan ba ta ji shigowarsa gidan ba, kawai ji ta ya buɗe ƙofar. Ta ɗaga kai da sauri tana kallon ƙofar, hawaye na bin kuncinta. Kau da kanta ta yi da sauri tana ci gaba da kukanta. Tsayawa ya a bakin ƙofar yana kallonta, can ya ƙaraso cikin ɗakin ya tsaya a gabanta. Fuskarsa a ɗaure ya ce, "Me ya faru?" Tsaki ta yi ta miƙe a fusace ta nufi bathroom. Ya fusgo ta ta faɗo jikinsa, ta fashe da wani matsanancin kukan da ta shiga tura shi da ƙarfi amma ya ƙi sakinta don kanta ta gaji. Ta tsaya. Ya ɗago kanta yana kallon fuskarta.
Da idanuwanta tana kallon shi, kasa cewa komai yayi, ta kau da kanta da sauri. Sai a sannan ya ce, "Kukan me kike?" Ta fashe da wani sabon kukan ta ce, "Ni gidanmu zan tafi." Da kamar ba zai ce mata komai ba, yana mata wani mugun kallo, can ya ce, "Ki je ki yi me?" Ta ɗaga kai tana galla masa harara sannan ta ce, "Mamata da 'yan uwana zan je in gani." Tsaki ta ji yayi ya tura ta ya ce, "Wannan mafarki kike?" Sannan ya juya ya fice daga ɗakin. Har dare Ashina bata bar kukan da take ba, wani mugun tsanar Khalil kawai take ji har cikin zuciyarta. Don kanta ta gaji da kukan wajejen ƙarfe 10 sannan ta miƙe ta shiga bayi ta yi wanka ta wanke baki ta fito. 'Yar rigar baccinta da 'yar ƙarama ta sa. Bayan ta gama shafe-shafenta sannan ta ɗauki wayarta da ke ƙarƙashin filo tana mamakin me yasa baban Zinat bai kira ta ba bayan ya ga missed calls ɗinta. Ta kalli agogo ta ga lokaci ya ƙure, a zuciyarta ta ce, "Ai gobe zan kuma kiranka." Mominta ta kira ba ta ɗaga ba, ta san ƙila tana ɗakin Abba. Har za ta ajiye wayar sai ta tuna Ummi. Da sauri ta sa lambarta ta kirawo ta. Bugu ɗaya Ummi ta ɗaga. Ashina ta ce, "Ke ni ce, ya kike, kun fara exam ɗin ne?" Ummi ta ce, "Wallahi saura sati 2." Ashina, yanzu fa ba za ki roƙe shi ya bar ki ki dawo ba? Ashina da ta ji kamar ta sa kuka ta ce, "Wallahi na san ba zai bar ni ba ko na gaya mishi." Ummi ta ce, "Kai, amma gaskiya ban ji daɗi ba." Ashina ta ce, "Yauwa mom ɗinsa nake so, ƙila idan na faɗa mata magana za ta yi saboda tana so na, kuma shi kuma yana jin maganarta sosai." Kamar za ta yi kuka ta ƙarashe maganar. Ummi ta ce, "Yauwa ki mata magana." Ashina ta ce, "To na gode, zan mata." A sanyaye ta katse kiran. Ta kwanta ta yi jigum. Usman ta tuna, ta miƙe zaune da sauri ta yi dialing ɗin lambar shi. Ya shiga. Wani daɗi ta ji har cikin ranta, jin ya ɗaga ya sa ta dafe ƙirjinta ta zaro manyan idonta. Da muryarsa mai sanyi ta ji daɗin sauraron. Ta ji ya yi mata sallama, ta amsa, murya can cikin idonta limshi. Sunanta ta ji ya kirawo, da mugun mamaki ya ce, "Ashina." Ta buɗe ido da sauri ta yi ‘yar dariya ta ce, "Na'am, ashe baka mance da sunana ba dear." Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Don me zan mance da muryarki Fatima? Saboda me? Me yasa kika yi min haka Fatima?" Kamar zai yi kuka ya ƙarashe magana, nan da nan idonta ya kawo ruwa, muryarta tana rawa ta ce, "Ba laifina ba ne dear, ka yi haƙuri." Kuka ta fashe masa dai a hankali ta ce, "Kar ka damu dear, ni taka ce, na ma alƙawari." Da ƙyar ya ce, "Kin fito ne Ashina?" Ta girgiza kai hawaye na bin kuncinta ta ce, "Amma a'a ban fito ba, amma in Allah ya yarda na kusa fitowa nan ba da daɗewa ba." A sanyaye ya ce, "To Allah ya sa. Ran nan ma na je gaida Momi." Hira sosai suka shiga yi irin ta masoya. Ita kanta ta san duk duniya babu wanda take so irin Usman. Har kusan 12 waya suke yi tare. Lokaci ɗaya ta ji an buɗe ƙofar ɗakinta, inda Allah ya taimake ta duk wutar ɗakin a kashe suke. Ta kashe wayan da sauri gaba ɗaya ta tura ƙarƙashin filo. Ta rufe ido kamar mai bacci, gabanta na faɗuwa. Kunna wutar ɗakin yayi ya ce, "Ke da wa na ji kamar kuna magana a nan?" Ta yi kamar bacci take. Gabanta na faɗuwa ya ƙaraso kusa da gadon yana kallon ta, a hankali ya duƙa dab da ita yana kallon ta. Duk kusan rabin ƙafafuwanta a waje suke saboda kayan baccin da ta sa iya gwiwa suka tsaya mata. Wani kasala ne ya dirar masa, nan take ya haɗiye yawu. Da ƙyar yana kallon fuskarta, ita kam banda bugawa babu abin da zuciyarta ke yi. Miƙewa ya da ƙyar kamar wanda ya sha wani abu ya nufi gun switch ɗin ɗakin. Ya kashe wutar ya dawo gadon a tsorace Ashina ta miƙe zaune. Bata bari ya ƙaraso kusa da gadon ba ta miƙe da sauri za ta zauna ya fusgo ta da ƙarfi ta faɗo jikinsa suka faɗa kan gadon. Kuka ta saki jikinta na rawa, haka ma muryarta, ta ce, "Don girman Allah ka yi haƙuri." Toshe baki ya yi da hannunsa ya ƙanƙame ta. Cikin kasalalliyar murya kamar wani mashayi ta ji ya ce, "Haƙƙina na zo ki bani yau, ko ban miki ƙoƙari ba?" Ashina ta zaro ido kamar yana ganinta, ta fashe da wani matsanancin kuka ta ce, "Wayyo na shiga uku. Wallahi ni ban gane me kake nufi ba." Bakinsa ta ji a cikin nata. Babu abin da ya kuma razana ta irin yadda ta ga yana ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta. Ta riƙe rigar gam, murya na rawa jikinta na ɓari ta shiga cewa, "Ka yi ma Allah ka rufa min asiri. Me za ka yi min haka?" Ko kaɗan bai ma san tana yi ba, kamar mara hankali kawai ya zaman mata.
Wani ihu ta saka mai ya toshe bakinta da sauri yana mayar da numfashi. Babu inda baya rawa a jikinta don tsoro duk kokawar da suka dinga yi da ita. Hakan bai hana shi raba ta da komai na jikinta ba, don ƙarfi ya gwada mata sosai. Nan da nan gaba ɗaya ta gigice tana, "Please doctor, ka tausaya min, ba zan iya ba." Khalil bai ma san tana yi ba, ita dai daga nan bata sake sanin inda kanta yake ba domin sume masa ta yi a ɗakin. Khalil ya miƙe zaune da ƙyar yana kallonta da idanunsa da suka sauya kala ya ɗago daga kan gadon, sai da ya ji normal sannan ya kwantar da ita a hankali ya miƙe ya nufi bathroom ɗinta. A hankali Ashna ta buɗe idonta da ya kumbura don kuka da asuba. Kasa tuna abin da ya faru ta yi, ta ga wani mugun ciwo da kanta ke yi mata. Bin ko'ina ta shiga yi da kallo kamar mai son tunano abu. Lokaci ɗaya kuma ta tuna da abin da ya faru jiya da sauri a gigice ta miƙe zaune. Ta sauko daga kan gadon ta fashe da kuka tana bin ko'ina na jikinta da kallo a tsorace. Ba ta ga alamar komai ba na kayan bacci. Ga kayan baccinta nan a jikinta. Mai da dubanta ta yi a kan gadon, nan ma ba ta ga komai ba. Duk da haka ba ta fasa kukan da take ba. Buɗe ƙofar ɗakinta ta ji an yi, ta juya da sauri tana kallon ƙofar. Yana tsaye ya harɗa hannayensa a bakin ƙofa yana kallonta. Kau da kanta ta yi da sauri tana ci gaba da kukanta ya ƙaraso cikin ɗakin. Tana ganin haka ta nufi bathroom da sauri ya riƙo ta. Yana kallon fuskarta. Ƙin bari ta haɗa ido ta yi da shi sai kuka da take. Murya can ƙasa ya ce, "Wato shi ne don kar ki bani haƙƙina jiya kika suma ko?" Kau da kanta ta yi lokaci ɗaya ta ɗaure fuska ya yi murmushi yana shafa sajensa ya ce, "Na san maganin ki ai." Ita dai bata ce komai ba, sannan ta wani haɗe rai gabanta kuma faɗuwa yake. Hannunsa ta ga ya ɗaura a kan ƙirjinta yana mata wani irin kallo ta buge mai hannun nashi a ɗan tsorace. Ya yi wani irin murmushi yana kallon kyakkyawan fuskar ta ya ce, "Very soon zan mai da ke matsayar matata. Saboda ki dinga bani haƙƙina, ke ma kuma taimakon ki zan yi." A fusace ta tura shi ganin yana neman rungumo ta, murya tana rawa ta ce, Ni ba zan zama matarka ba saboda ni na fi ƙarfin zama da kai kuma na fi ƙarfinka." Dariya yana kallon ta da mamaki ya ce, "Oh, haka kika ce ko? To Allah ya kai mu dare. Baby, ba suma kika yi ba ko fusge-fusgen mutuwa kike ba ki isa ba." Ihu ta fasa don ba ta son jin ma abin da zai ce, jikinta ba ƙwari ta durƙushe a wajen ta fashe da wani matsanancin kuka. Tana girgiza kanta ta ce, "A'a wallahi Allah ya fi ka, babu abin da ka isa kai min, Allah ba zai taɓa baka iko ba insha Allahu. Da budurci na na shigo gidan nan kuma insha Allahu da budurci na zan fita. Don kai ka cuce ni ba ni na cuce ka ba, mugu kawai azzalumi baka isa ba." Kasa ci gaba da maganar ta kuka ya ci ƙarfinta sosai. Ya yi murmushi zuciyarsa na tafarfasa yana gyaɗa kai. "Za ki yi bayani ne an jima," kawai abin da ya faɗa mata kenan. Juyawa ya fice daga ɗakin. Haka Ashina ta wuni ranar kuka har yamma tana nan inda ya bar ta. Sallah kaɗai ke tada ta. Da ta yi kuma za ta dawo ta ci gaba da kukanta. Daga inda ta tsaya duk abin duniya ya biya ishe ta. Babu abin da ke ɗaga mata hankali irin yadda ta ji yana cewa za ta yi bayani. Ba ƙaramin tsorata ta yi jiya ba, hakan ya sa hankalinta ya ƙi kwanciya. Gani ta yunwa na neman yi mata illa ta miƙe da ƙyar ta nufi bayi ta wanke bakinta sannan ta fito ta sauko downstairs wajejen ƙarfe 5. Indomie ta dafa sannan ta haɗa tea ta koma sama ta shiga tura abinci da ƙyar don ba ta da don gaba ɗaya zazzaɓi take ji. Biyar da kusan rabi Khalil ya gama abun da zai yi a ofis ɗin shi. Yana durƙushe kusa da show glass ɗin magungunan da ke ofis ɗinsa yana zaɓen magani. Najib ya shigo yana cewa, "Oh, har yanzu kana nan kenan." Ɓoye maganin hannunsa Khalil ya yi da sauri. Najib ya ƙarasa kan tebul ɗin ofis ɗin yana kallon tablet maganin da ya ajiye guda ɗaya. Miƙewa Khalil ya da sauri don ya manta ya ajiye ɗaya a kan tebul. Da mamaki Najib ya juya yana kallon sa ya ce, "Me za ka yi da wannan maganin, Khalil?" Khalil ya kamar bai ji shi ba. Ya ƙaraso ya karɓe maganin a hannunsa ya buɗe briefcase ɗin shi ya saka a ciki. Najib ya kuma yi masa tambayar nan. Kallonsa Khalil ya ce, "Wani zan bawa." Najib ya girgiza kai ya ce, "Ka gaya min gaskiya." Khalil ya masa mugun kallo ya ce, "Don Allah ka rabu da ni, Najib." Najib ya ce, "No, don Allah Khalil, ka ƙyale yarinyar nan. ‘Yar ƙarama ce ita fa, so kake ka lahanta ta kenan."
Idan ka yi amfani da wannan maganin za ka cuce ta ne. Gaskiya ya kamata ka ƙyale ta. Kai da za ka yi aure nan da sati 2, don Allah ka yi haƙuri ka bar ta haka. Da damuwa sosai Najib ya yi maganar, har hakan ya ba Khalil mamaki. Tsaki ya ɗauki briefcase ɗin shi. Ya ce, "Ka ga ni fita zan yi, ka kulle min ofis ɗina idan ka gama abin da zai." Bai jira me zai ce ba ya nufi ƙofa. Najib ya bi shi a baya yana cewa, "Yanzu ba za ka saurare ni ba ko Khalil?" Sai da Khalil ya kulle ofis ɗinsa sannan yana kallon Najib ya ce, "Yau kuma kai ke cewa in ƙyale ta? Wato ka zama mai tausayi kenan, amma abin da mamaki, ni ban yadda ba ma kai ne." Yana kaiwa nan ya yi gaba. Ya bar shi a nan tsaye. Najib ya bi shi da sauri ya ce, "Ai sai dai na je ranar na ga ashe yarinya, sai da na je ran nan na ga ashe yarinya ce sosai. Shi yasa ka ga na faɗa ma haka, gwara ka sake ta kar ka lalata ta, ƙaramar yarinya ce." Shaƙe shi Khalil yana huci ya ce, "Kai baka isa ka gaya min yadda zan yi da matata ba, ina ruwanka da iyalina? Ka ma san abin da ta yi min ɗazu kuwa? In ka ga na ƙyale yarinyar nan yau ko?" Sai ya yi shiru kuma, wani murmushi ya yana girgiza kai sannan ya nufi motarsa da sauri ya bar Khalil a nan tsaye. Ashina na kwance a ɗakinta wajejen ƙarfe 9 ta ji shigowar Khalil. Miƙe zaune ta yi a hankali gabanta na faɗuwa jiki ba ƙwari, ta jingina jikin gadonta, tana ji ya hauro sama ya buɗe ƙofar falon shi ya shiga. Ta haɗe kanta da gwiwa hawaye mai zafi ya shiga bin kuncinta tana nan zaune har kusan ƙarfe 11. Daga ƙarshe ta miƙe da ƙyar ta nufi ƙofar da ta sa key ta kulle sannan ta nufi bathroom don yin wanka. Ko da ta fito turare ne kawai ta shafa ta ɗauki rigar baccinta ta saka sannan ta ɗaure gashinta ta sa net ta kashe wutan ɗakin ta nufi kan gadonta a hankali. Can cikin bacci ta ji kamar saukar numfashi a kan wuyanta. Ta farka a tsorace suka yi ido huɗu da shi, don ya kunna bedside light ɗin da ke cikin ɗakin, kuma mai haske ne ba laifi. Kamar mai jin bacci ta ga manyan idanuwansa. Miƙewa ta shiga ƙoƙarin yi da sauri zuciyarta na bugawa za ta bar wajen. Ya fusgo ta jikinsa ta saka kuka da ƙarfi, "Wayyo na shiga uku, don Allah ka rabu da ni please, ina roƙonka." Wannan karon kuwa ba da wasa ya zo mata ba, domin kasa ƙoƙarin motsin kirki ma kasa yi ta yi, saboda ƙarfinsu ma sam bai zo ɗaya ba. Ya shiga yi mata abubuwa babu sassauci, duk jikinta ya yi sanyi ta kasa yin komai, sai kukan da take tana roƙon shi. Tana ji lokaci ɗaya ya raba ta da komai na jikinta. Ta fasa wani ihu a gigice muryarta na rawa ta ɗaura hannu a shoulders ɗinsa tana girgiza kai hawaye na bin kuncinta ta ce, "Doctor no please ka yi haƙuri. Ba zan sake ba please, na shiga uku. Ka tausaya min don Allah." Toshe bakinta ya yi, ita kanta ta san Khalil bai san ma tana yin roƙon nashi ba, saboda gaba ɗaya ta kula ba a cikin hankalinsa yake ba. Lokaci ɗaya wani ƙarfi ya zo mata ta shiga kokawa da shi tana neman ƙwace kanta. Shaƙe ta yana kallon cikin idonta da idanuwansa da ke ba ta tsoro. Cikin wata kasalalliyar murya ya ce, "Ko kuma ki tsaya ko kuma na yi miki abin da ba shi kenan ba." Wani kuka mai ban tausayi ta shiga yi ganin abin da yake shirin yi. Ta ƙanƙame shi muryarta na rawa ta ce, "Wayyo don Allah ka yi haƙuri, ni ban san wane laifi na yi maka ba." Rasa dalilin da ya hana ta suma kawai ta yi a wannan lokacin don har wani ɗaukewa numfashinta yake tsabar tsoro. Ba ƙaramin wahala Ashina ta sha a hannun Khalil ba ranar don babu irin abin da bai yi mata ba. Amma ya samu kansa da kasa yi mata komai duk da yadda ya so yin hakan, ko don irin yadda ya ga kukan da take ne kamar za ta shiɗe shi ne ya sa ya kasa ganewa. Da ƙyar kamar wani mara lafiya ya miƙe ya shiga bathroom ya ƙyale ta. Ashina ta sauko daga kan gadon da sauri tana ci gaba da kuka har lokacin jikinta bai daina rawa ba. Jikinta ba ƙwari ta nufi ƙofa amma ta ji ƙofa a rufe. Durƙushewa a gun ta yi ta haɗe kai da gwiwa tana rera kuka a hankali. Tana nan a haka har ya fito ya nufi ƙofa zai fice daga ɗakin. Miƙewa ta yi da sauri za ta bar gun. Ta yi baya da sauri ta yi baya ganin ya fito daga cikin bathroom ɗin. Ya yi hanzarin riƙo ta ta faɗo kan shi. Ba ƙaramin tsorata ya yi ba da ya ji bugun ƙirjinta. Ya ɗago kanta yana kallonta da idanuwansa da suka yi Da suka yi ja da shi. Ko kaɗan bai lura da hakan ba suna kan gado. Rufe fuskarsa ta yi a cikin ƙirjinta tana shashsheƙar kuka don ba ta son su haɗa ido da shi. Ya nufi kan gado da ita suka zauna, har lokacin tana jikinsa. Ɗago kanta ya yi yana kallon idonta, ta sunkuyar da kanta da sauri, murya can ƙasa ya ce, "Ba ki da lafiya ne?" Kin ɗago kanta ta ya miƙe ya fita daga ɗakin. A hankali ta kwanta kan gadon tana ci gaba da kukanta. Dawowa ya yi ɗakin riƙe da tablet na magunguna da ruwa a hannun shi. Ya buɗe ya ajiye, sannan ya ɗago ya miƙa mata. Ba tare da ta kalle shi ba ta karɓa, ya ɗauki ruwan ya bata, ta sa maganin a baki sannan ta kora da ruwan. Toshe bakinta ta yi da sauri, ya riƙo ta tun kafin ta miƙe ya ce, "Amai zaki?" Gyaɗa masa kai ta shiga yi da sauri, ya kwantar da ita jikinsa yana shafa mata baya a hankali. Sun fi minti 10 a haka, jin saukan numfashinta a hankali a ƙirjinsa ya sa ya gane ta yi bacci. Ya kwantar da ita sannan ya miƙe ya fice daga ɗakin. Washegari da asuba yana idar da sallah ya shigo ɗakinta. Zaune ya same ta kan darduma, ta ɗauke kanta da sauri, ya rungume hannayen shi ya ce, "Ya jikin?" Ita ma ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Da sauƙi." Juyawa ya fice daga ɗakin. Ta bi shi da harara, ta miƙe ta koma kan gado ta yi kwanciyarta. Nan da nan bacci ya kuma ɗauke ta. To uwa, a nan za mu tsaya, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban labarin.